Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Majalisar Dattawa za ta binciki gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wasu mukarrabansa.
Kar mu karaya magoya bayan Kesha da Kesha da yana nan.
Mu 'yan jam'iyyar APC, wannan hukunci ya mana kyau. Ka da aka yi zaɓe mun rasa kujera. So wannan hukuncin ya sa mun samu kujera yanzu a hannunmu.
Magoya bayan jam'iyyun PDP da APC a ƙaramar hukumar Kauru na ci gaba da fashin baki akan ƙwace kujerar ɗan majalisar wakilai da kotu ta yi a hannun Bashir Yusuf K Shado.
Tun lokacin da muka baro jam'iyyar PDP muka koma jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC, kane da Allah mun fahimci akwai ci gaba.
Shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Gideon Dallami, ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun bayan da suka koma jam'iyyar APC. Masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. To kafin shirin ya ci gaba, sai mun karanto muku labaran harkokin siyasar Najeriya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ce gwamnatin tarayya ta baiwa kowane gwamnan jiha naira biliyan 30 domin amfani da su wajen rage wa talakawa raɗaɗin tsadar rayuwa da suke fuskanta. Akpabio ya bayyana haka ne lokacin zaman majalisar tarayyar a ci gaba da tattauna irin halin kuncin da jama'ar ƙasar suka samu kansu a ciki, wanda ake dangantawa da cire tallafin mai. Shugaban majalisar ya ce ya samu waɗannan bayanai ne daga wajen hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa, wadda ta miƙa wa jihohin waɗannan kuɗaɗen da ake magana a kansu. Fabio ya ce waɗannan kuɗaɗe sun saba da naira biliyan 2 da aka baiwa gwamnonin daga cikin biliyan 5-5 na rancen samarwa jama'ar su tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shugaban majalisar ya baiwa gwamnonin shawara wajen yin amfani da waɗannan maƙudan kuɗaɗe ta hanyar da ta dace domin ganin jama'ar jihohin sun samu tallafin da ya dace, musamman abin da ya shafi abinci. Majalisar Dattijan Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta yanke shawarar binciken tsohuwar gwamnatin Buhari. A zaman da ta yi, majalisar ta tsayar da shawarar gudanar da bincike kan yadda tsohuwar gwamnatin ta kashe wasu kuɗi da suka kai naira tiriliyan 30 da ta karɓa daga babban bankin ƙasa, wato CBN. Sanata Ali Ndume daga jihar Borno kuma mai tsawatarwa na majalisar dattijan ya ce 'yan majalisar na da damar yin bincike, kuma a cewarsa binciken zai soma ne daga babban bankin ƙasa, wato CBN. Ya kuma ce binciken na iya faɗaɗa ya kai har inda ba a yi tsammani ba. Sanata Ndume ya ce za su bibiyi bayanai na waɗanda aka ba kuɗin da kuma yadda aka kashe su da abin da aka yi da kuɗaɗen. A ƙarshe dai an kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Edo, kuma an bayyana sanata Edo ta tsakiya Monday Okpebholo ɗan takara a matsayin gwamnan jihar da ke tafe. Da yake sanar da sakamakon zaɓen, shugaban kwamitin zaɓen fidda gwanin, Gwamna Bassey Otu, ya ce Mr. Monday ya samu ƙuri'u 12,433, inda ya doke abokin takararsa Honorable Dennis Idahosa, wanda ya samu ƙuri'u 6,541. Mr. Otu ya yi kira ga sauran 'yan takara su haɗa kai domin tunkarar babban zaɓen da ke tafe a ranar 21 ga watan Satumba shekarar da muke ciki. Shirin a yau zai ɗauko sahunsa ne daga nan jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Kauru, inda ake ci gaba da tsokaci akan shari'ar da ta wakana tsakanin Honorable Bashir Yusuf K Shado da kuma Honorable Muktar Zakari Chawai na jam'iyyar APC. Idan dai ba a manta ba, ɗan takarar majalisar wakilai a jam'iyyar APC Muktar Zakari Chawai ya shigar da ƙara a gaban kotun tribunal bayan da Honorable Bashir K Shado ya lashe zaɓen da aka gudanar a shekarar 2023. Muktar Zakari Chawai ya kai ƙara kotun ne inda yake zargin cewa takardar firamare da K Shado ke amfani da shi bai da inganci, yayin da kuma K Shado ya yi nasara a kotun. Sai dai Muktar Zakari Chawai ya tafi kotun ɗaukar ƙara, inda a nan ne kuma alkali mai shari'ar ya kori ƙarar ya kuma ƙwace kujerar a hannun Bashir Yusuf Shado. Alhaji Tasu Kurmin Shado na hannun daman Honorable Bashir Yusuf Shado, wanda kuma ya kasance a kotun, ya ce matakin da aka ɗauka a kotun mataki ne da ba su gamsu da shi ba, amma sun bar wa Ubangiji komai saboda shi ya san dalilin da ya sa hakan ya faru da su.
Issue ɗin da suka zo da shi na cewa bai yi makaranta ba, sun ce bai yi makaranta ba a tribunal gaba ɗaya, su dawo suka ce ya yi karatu amma primary certificate ɗin shi ba mai kyau ba ne. Don haka suka tribunal taka duba cewa wannan dukka kawai suna soki burutsu ne, taka kora ƙara. Suka tafi appeal da kuma cewa wai yayi transit school ne, a cewan su wai yayi aji uku ne a Kurmin Shada, ya dace ya tafi wani gari ya yi aji uku. To mu ko ni classmate ɗin shi ne, mun yi aji uku tun daga da ni da shi, aji ɗaya, biyu, uku har shida mun yi da shi, amma ban san cewa wai Wai akwai wani lokaci da sai ka tafi Ɗan Daura kai aji uku ba. Suka tafi da sabon case court appeal akan cewa wai sai ya aji uku. Shine lauyan mu yaka tashi ya ce shi bai san wannan case din a tribunal ba. Aka ba shi dama ya karanto cewa ga me aka yi a tribunal. Yaka tashi zai karanto cewa shi fa wannan sabon case ne aka zo da ita appeal. Bayan yayi wannan, lauya yaka nuna cewa a alkali yaka nuna cewa bai yarda da wannan case ya karanta ba. Ga alkalai, ai ga lauyoyi wanda sun kai kamar 60 a kotun, wanda abun kunya wasu lauyoyin wanda wallahi in ka ga sun fita a kotu, shi bincike ma ba a ma yi bincike ba, tunda ba a bar lauya ma ya karanta abin da ya kamata ba. Muna kallon shari'a yanzu kawai alkalai sun koma kawai suna goyon bayan gwamnati ne, tunda babu bincike ma. Ai shi ba ma bashi yayi karanta abin ma da ya dace karanta a kotu ba. Kuma hukuncin ma da suka yi, babu wata hukunci wanda suka yi akan wai ga abin da ke sha da asa mai da laifi. Mu ba wani mataki da zamu ɗauka, matakin da zamu yi ko da yaushe muna ce alhamdulillah, alhamdulillah. Don haka mu ke Shado babu wani mataki da zai ɗauka, an tafi kotun karke. Tun haka mu muna yi ma al'umman ƙaramin hukumar Kauru fatan alheri, masoya da waɗanda suka dinga tashi da daddare suna addu'o'i, da sauran al'umma da su duk gurare daban-daban suna ta azumi domin nasarar Ke Shado. Har yau ai su waɗanda suke wannan magana an kori karan Ke Shado ko kuma an ba zai yi takara ba, ai suna raunana magoya bayan Ke Shado ne. Ko Ke Shado yanzu yau ya ce ba zai yi takara ba, wallahi in ya ɗaga hannu ya nuna wane ne ya dace mu yi shi, an san za a yi shi. Amma kullum suna karya gwiwar magoya bayan Ke Shado ne, wai akan an yanke mai hukunci shekara kaza ba zai yi takara ba. To da wani hukunci? Su fito da wannan hukuncin. Ai idan bayan an yi hukunci ana fitar da hukunci, su fito da shi su ce ga lokacin da alkali su ce shekara kaza ba zai takara ba, ga kuma taron kaza. Ya kamata kai magana a kuma tabbatar, ka kuma fito da shi a takarda ga abin da ake ci. Don haka muna kira ga magoya bayan jam'iyyar PDP na karamar hukumar Kauru, kar su karaya, kar wani ya ji jikin shi yayi sanyi, don saboda wayannan mutanen wallahi karken su ya zo. Ita zalunci ba a mulki da zalunci, ita ana yin mulki ne da adalci. To don haka wallahi kar mu karaya magoya bayan Kesha da Kesha da yana nan. Idan har gobe ma goya bayan Kesha da dama shi ba yana tsayawa takara da yawun shi bane, yana tsayawa takara da yawun yan jama'a da jama'an karamar hukumar Kauru ne. Idan har gobe suka ƙara ce ya zo za su bashi dama, wallahi zai ƙara tsayawa takara. Babu wani hukunci da aka yi na wanda ba zai takara ba sai shekara kaza. Sun san shi dodon su ne, dodon su ne. Kesha da ai ya zama dodon wasu waɗanda sun san shekarun su ya ƙare musu. Dan haka wallahi Kesha da har gobe mu magoya bayan shi muna tare da shi, kuma kowaye wallahi kar wani a zo a karya mar da gwiwa a ce a mai ƙarya wai Kesha da ba zai yi kaza ba. Mu Kesha da ko ba zai takara ba, kowa ya nuna mana shi, wallahi sai mun yi shi.
Alhaji Tasu Kurmin Shado na hannun daman Honorable Bashir Yusuf Shado kenan. To shi kuwa Awal Abdullahi da ya bullo cikin shirin domin maida martani ga masu cewa an yankewa Honorable Bashir Yusuf Shado hukuncin cewa ba zai ƙara tsayawa takara ba har sai nan da shekaru 30, batu ne na ƙanzon kurege.
To abin da yake ɗaure mana kai shine abubuwan da suka shigar a kotun farko, wato na tribunal, ya sha bamban da wannan abin da suka shigar da shi a kotun appeal. Kaga wani abu ne wanda yake da bambanci, ba abu bane iri ɗaya, abu ne wanda ya sha bamban, wanda ya kamata a ce kowane kotu, in ma Supreme Court ne, ya kamata ta kira ta sanya ido a cikin wannan hukunci da aka ɗauka. Abu ne ƙarara wanda kowa ya sani, ba abu ne wanda ya kamata ba. Sun yi amfani da wannan abubuwan da aka shigar da shi da cewa ya yi firamare ɗin shi a Kurmin Shado na aji uku, bai je ya ƙara ke firamare a Ɗan Daura ba, wanda ba hakan suka shigar a kotun farko na tribunal ba. Wannan shine zaluncin da aka yi. Daga baya kotun appeal ta ka yi watsi, ta ka ba su nasara a wannan lokacin, ta ba Mukutar dama, ta ba shi nasara, shi ya yi nasara a wannan dalilin kenan. Daga nan hakan ya yi mana ciwo, mu kuma muka zo muka rubuta request da cewa a yi mana reviewing. Suna ta yi mana dariya, suna mana izgilanci da cewa ba za ma a yi review din ba. Wani abu ne wanda kawai suna ganin cewa ba haka bane, ba su yarda da shi ba. Cikin ikon Allah da hukuncin Ubangiji da yanda Allah ya nuna musu cewa eh, lallai Allah yana son mu kuma yana tare da mu, shine har muka kai ga nasara, aka ba mu dama domin a duba a saurare mu a reviewing case ɗinmu, kuma har muka kai ga nasara aka reviewing case. Amma mun je a reviewing case, abin da ya ƙara ɗaure mana kai shine da lokacin reviewing case yayi, an sa date, shine abin da ya ɗaure mana kai shine shi alƙali da ya tashi ya yi magana akan cewa dukkanin ga lauyanmu ga lauyansu, lauyansu da ya tashi ya sanar da kanshi su shida ne. Ni ganin idona ne aka yi wannan abin, ba wai labari ne nake baku ba, ba wai labari ne aka bani ba, ganin idona ne an yi abin a wuri ina nan ra'ayin aini, kuma na ga komai, duk abin da ya faru na gani, kuma a gabani ne aka yi shi. Abin.
Ya ɓata mana rai kuma aka nuna cewa eh, lallai an zalunce mu a wannan wuri shine a lokacin da lauyanmu ya tashi zai yi magana, ya ƙaddamar da finding ɗin shi da duk wani bincike da ya yi, sai alƙalin yake hana shi, yana daƙile shi. Daga ƙarshe har ya kai ga cewa an kora wannan ƙara. An kora ƙara ne kwata-kwata ba tare da an ban mu mun faɗi abin da muka yi samo ba da hujjojinmu mu presenting ɗin shi a wannan wuri. Ba su bar alƙalinmu ya presenting ɗin wa'annan hujjoji namu ba. To wannan magana da ake yi na cewa an ba ma K Shadow shekara 30 kafin ya ƙara fitowa takara, wannan ƙarya ne, ƙarara ƙarya ne, domin ni ina wurin kuma ni shaida ne, an yi komai a gabana, hakan bai faru ba. Wannan kawai propagandas ne na mutane waɗanda ma ba su wurin, kuma ƙarya ne, ba hakan aka yi ba. Amma in sun dage da gaske ne suna ganin cewa eh, lallai an ba ma K Shadow shekara 30 kafin ya ƙara fitowa takara, to su kawo wani hujja nasu ko kuma maganta a wani jarida wanda an buga shi lallai cewa eh, hakan ne kuma zahiri ne. Wanda inda hakan ya kasance da gaske ne lallai ana hukunta mutum ta hanya a kai shi wani kotu, to ku sani a kai shi wani prison, a rufe shi a gidan yari. To mu a shirye muke su je su faɗa ma duk wani alƙalin da suke ganin za su faɗi mishi, a zo a kama shi. In ma ya kasance zai yi shekara 50 ne a gidan yarin, mu a shirye muke bayan fitowan shi kuma za mu yi shi 100%. Muna shirye ne za mu zaɓe shi 100%. Mutanen al'umman Kaura har yanzu kai waɗanda ma ba su san shi a da, hukuncin nan da aka yi bisa ga zalunci, sun dawo tafiyan K Shadow kuma suna shirye da su yi shi. Kowane shekara ne ya fito ya ce zai ƙara yin zaɓe, suna shirye ne da su yi shi 100%.
Awal Abdullahi kenan ke tabbatarwa al'ummar karamar hukumar Kauru, musamman 'yan jam'iyyar APC, cewa idan K Shadow zai fito takara sau 100 suna tare da shi, kuma ya sha gaban su a fagen siyasar Kauru. Har ila yau, Woman Leader na mazaɓar Kauru ta Yamma, Jamila Alasan, ta ce matan karamar hukumar Kauru sun shiga takaici da damuwa bayan matakin da kotun ta ɗauka akan jagoransu Honorable Bashir Yusuf Shado, amma kuma ta ce babu gudu babu ja da baya a batun mara masa baya.
Wannan hukunci da aka mana bai mana daɗi ba ga baki ɗaya mata, saboda ina tunanin ranar da aka yanke hukuncin review ɗin nan wata 4 kenan cif cif. Duk wata mace da ta kwana ta tashi a ƙaramar hukumar Kauru tana kwana da baƙin ciki, tana tashi da baƙin ciki, sakamakon sun san Honorable Bashir Yusuf K Shado ɗa ne, akwai ɗa akwai muna ɗa, to shi ɗa ne, saboda babban burin shi ya ma kowa adalci a ƙaramar hukumar Kauru. Rashin adalcin da ba a mana ba yasa ga baki ɗaya mata suka shiga tashin hankali. Idan ban manta ba, an ƙwace kujerar mu a kotu, shari'an farko da aka kai Abuja, washe gari aka kira ni, ya kira ni ni da shi ce min za a yi rabon kaya. Idan aka ce za a baka abu, maimakon ka kasance kana farin ciki, sai ya kasance duk wanda yake gurin bakin ciki yake, saboda sakamakon ƙwace kujerar mu. Ni Jamila Alasan, women leader na Kauru West, ina Allah wadai da waɗanda suka sa hannu a cikin wayannan abun, kuma ba mu yafe ba, kuma ba za su taɓa jin daɗi ba. Gaskiya muna wani hali ne na cikin tashin hankali, amma da yake ya kasance mai gidanmu mai tawakkali ne, sai yake ba mu haƙuri, maimakon mu mu ba shi haƙuri, shi yake ba mu haƙuri. Kuma mun haƙuran mun bar mu Allah, domin mun san mun yi addu'a, mun yi sallan dare, mun gaya ma Allah, Allah mai an san addu'an waɗanda aka cuta ne. Mun san Allah ya ansa addu'a mu, kawai jinkiri ya mana. Ke Shado zai ba mutane mamaki. Duk wani wanda bai son K Shado ba haifaffen karamar hukumar Kauru ba ne, ya zo ne. In dai kai haifaffe ne, kana son ci gaban karamar hukumar Kauru, kuma ba za mu taɓa yafe musu ba har duniya ta daɗe. Duk wanda ya shiga wannan abu, duk wanda yake da sa a ciki, ba za mu taɓa yafe mishi ba. Muna mishi fatan alkhairi, kuma muna sa ran insha Allah sakamakon addu'o'in da muka dinga yi, muna sa ran Allah zai kawo mishi fiye da wannan kujeran. Idan kuma Allah ya rubuta sai ya hau wannan kujeran, komai ki komai so komai kin mai hasada sai ya hau wannan kujeran, kuma sai ya taimaki karamar hukumar Kauru. Su kuma wayanda su yi, muna musu fatan shirya in masu shiryayyu ne, in kuma ba masu shirya ba ne, Allah ya fi kowa sanin yadda zai yi da su. Ganin idan su Ubangiji zai ɗaukaka K Shado, sai dai hasadan su ta kashe su, domin ita daman hasada tana cin wanda ba mumini ba ne, shi ko kaddara mumini take ci. To mun yadda mu muminai ne, kuma mun yi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, tsakaninmu da su babu wani abu sai dai Allah ya mana sakayya. Alƙali ai ba Allah ba ne, alƙali bai isa maka abin da Allah bai maka ba. Duk wani abu da kaga ya same ka a rayuwa, kaddarar ka ce ta zuwa haka.
To shi kuwa tsohon kantoman karamar hukumar Kauru kuma jigo jam'iyyar APC, Musa Waziri Chawai, ya bulla cikin shirin ne domin yin nashi tsokacin akan shari'a, wanda a cewar sa ai daman sun san kotu za ta fayyace gaskiya, kuma gashi yanzu gaskiya ta yi halinta, an ba su kujerar su.
To na farko dai mu 'yan jam'iyyar APC wannan hukunci ya mana kyau, domin kaga da aka yi zaɓe mun rasa kujera. So wannan hukuncin ya sa mun samu kujera yanzu a hannunmu.
Mu 'yan jam'iyyar APC na Kauru Local Government. Harka ta siyasa, wani lokaci yawancin 'yan siyasa ba su da ilimin shari'a. To sai ga shi dan siyasa bai da ilimin abu, wani lokacin aka tambaye shi zai so dole sai ya yi magana akan wannan abu. To inda muke samun matsala kenan. Amma ka duba shi hukuncin da aka yanke, kaga kujerar House of Reps kenan na Kauru wanda ake magana akai, da kujerar sanata da na State Assembly. Karshen iya inda zaka tsaya a shari'ance shine appeal court. Kuma appeal court ɗin nan ta duba, ta yanke, ta duba hukuncin da karamar kotu ta yi, daga akwai kurakurai da suka yi, akwai wasu wurare da basu duba ba wajen yanke hukuncin nasu. Shi sa ita appeal court ta duba wannan, ta ce ta lallai shi Muktar Zakari Chawai shi yake da gaskiya, kuma shaidun da ya ba da shaidu ne gamsassu, shi yasa aka ba shi kujera. Review ko ba wai sabon kara aka shigar ba da sabon shaidu. Shaidun da aka yi amfani da shi a kotun farko da kotu na biyu, shi nan ne ake amfani da kotun farko ne ake kawo shaidu. Idan ka kawo shaidunka a kotun farko, kuma shaidun nan kana bi ne, akwai rubutaccen shaida, akwai kuma shaida wanda zaka zo kai bayani. Misali, in ka ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, zaka ba da shi a rubuce, sannan sai a kira ka, ka zo kuma kai aiki examining ɗinka, lauyan ka yayi, sannan kuma lauyan wanda ka kawo karan shi ko kuma wanda yake kalubalantar ka shi ma sai ko examining din wannan. Idan aka je appeal court, ba a kawo sabon shaidu a appeal, ana duba shaidun da aka kawo ne a kotun farko, sai a duba yaya aka yanke hukuncin, an exhaust duka shaidun nan, an yi wani wanda an yi abin da ba daidai ba, an tsallake wani. To shine sai su duba, idan suka ga ba daidai ba, sai su ce to ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Kotun farko sun yi kuskure, an kawo shaida kaza amma ba su bincike shi ba ko ba su amfani da shi ba, sai appeal court sai ta yanke hukunci. Idan ka ce a yi review kuma, shi ma shi lauya ba zai je kai sabon shaida ba. Review shine zaka duba hukuncin da aka yanke, akwai inda kake ganin ba amma daidai ba, kuma hukuncin da aka yanke maka, misali shi wannan ana zargin cewa primary certificate din shi da ya kawo ba daidai bane, wannan ya nuna cewa bai ma primary. Kan ka zo review, sai ka duba akwai mai irin wannan case din the same thing wanda aka yanke hukunci a wani wuri a irin wannan kotun kuma aka bashi nasara. To idan aka yi haka, sai ka ce to na kawo review ne domin shi client ina an zarge shi da kaza da kaza da kaza, kuma mun kawo shaida da kaza da kaza da kaza, an yanke hukunci ba babu nasara ba. Irin wannan case din an yi case na wani kaza, shi ma irin ɗaya ne, amma shi an bashi nasara. To muna son a duba mana meye ya sa mu ba mu nasara ba aka ba wancan nasara. Kaga abin da ake kenan.
A yanzu haka wasu magoya bayan shi suna ganin cewa saboda gwamnatin APC ke mulki yasa aka iya karfa karfa, aka san duk yadda aka yi aka anshe wannan kujera.
A wannan zargi ba daidai bane. In ka duba, in tunda kai dan jarida ne, idan ka duba record na baya daga 1999 zuwa a yanzu, idan ka ga shari'an da aka yi 1999, in fact bari ma ni in kai ka ba 2011, lokacin da gwamnati take shiga harkar shari'a 2011, ni ina CPC ne, dan takarar Haruna Sa'id, duk wani shaida da za a kawo mun ba da shaida, amma gwamnati ta shiga ciki ba a amfani da shaidar mu ba. Amma ka duba wannan kuma shari'ar da ake a wannan karan, tun lokacin shi tsohon shugaban kasa Buhari ya tsaya ya ce dole kowane institution, especially institution na shari'a, su tsaya su yi aiki da kafansu, kuma kada a sa musu baki.
A yanzu haka ana ganin cewa Bashir Yusuf K Shado kusan a fagen siyasa a karamar hukumar Kauru ba wani wanda ya kai shi yawan magoya baya, da kuma duk da wannan hukunci da aka yanke ana ganin cewa har yanzu yana da kwanjin shi, kuma koyaushe ya fito takara al'umma za su yi shi.
Eh, ka san muna fagen siyasa ne. Shi Bashir kuma Shado yana jam'iyyar PDP ne, kuma yana da yancin ya faɗa abin da zai faɗa, ko kuma magoya bayan su faɗa abin da za su faɗa. Amma a siyasar Najeriya ba ka gane farin jininka sai ka koma jam'iyyar da ba ta ruling party bane ko kuma ba ta second position ba. Ai akwai wanda suka yi cacan baki irin wannan kamar shi. Bari ma koma kan mai gidan nasa Atiku. Ai da yana PDP ne, ko ina ana jin shi yana farin jini, da ya koma ACN na nawa yayi? Ka yake nan bai da farin jini. So farin jinin siyasa in dai irin na Najeriya ne ko Afirka, farin jinin ka jam'iyyar da kake, jam'iyya mai ci da wanda take binta shine yake determine farin jinin ka ko ba farin jinin ka. Duk farin jinin mutum yanzu wa ya fi farin jini a siyasa yanzu a Najeriya? Ka ɗauko shi, ba zan sa suna ba. Yana barin jam'iyyar yana koma wata jam'iyya karama, ba zai kai ko ina ba. A history Najeriya mutum ɗaya ne ya taɓa yin haka kuma ya rawan gani, shine Janar Muhammadu Buhari, da ya bar ANPP cike second position ya koma CPC kuma ya na biyu. Amma ban da shi ba wani ɗan siyasa na kalubalance shi ya ce shi yana da farin jini, in ya fito za a zaɓe shi ko ana sai shi. In ya bar jam'iyyar PDP yanzu, ina tabbatar maka duk jam'iyyar da ya koma ma zai ma takara ma ba za ka ma sanya ya takara. In ya sa ne ya samu kuri'a 500 ko kuri'a. To wannan wani magana ne kawai na 'yan siyasa kawai da suke dan kawai maybe magoya baya ba suna son kawai su ƙara rubuta mai abin nan wanda suke goyon baya, su ƙara sa ya zama yana ganin kamar shi.
Tsohon kantoman karamar hukumar Kauru kuma jigo a jam'iyyar APC Musa Waziri Chawai kenan ke tsokaci akan amshe kujera da aka yi a hannun Bashir Yusuf Shado aka kuma baiwa Muktar Zakari Chawai. To mu dawo karamar hukumar Kajuru, inda wani shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Mr. Gideon Dallami ya bulla cikin shirin, yana mai jaddada cewa tun bayan da suka koma jam'iyyar APC da shugaban karamar hukumar Mr. Ibrahim Gajere, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Tun lokacin da muka baro jam'iyyar PDP muka koma jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC, kani.
Da Allah mun fahimci akwai ci gaba, akwai kuma nasarori, saboda mutane sun fahimci cewa bin gwamnati nasara, bin gwamnati riba ne, biyayya da gwamnati riba ne. To wannan dalilin ya sa kusan kullum mutane na shigowa jam'iyyar APC domin sun fahimci cewa nan ne nasara yake kuma nan ne walwala yake.
Wasu za su ce tunda kuka koma jam'iyyar APC har yanzu ba a ga wani abu a ƙasa da jam'iyyar ku ta yi.
Eto, shi adawa a siyasa, amma kuma a yi adawa mai ma'ana, a yi adawan da in mai hankali ya ji zai koma ne ya yi nazari don gyara, ba a yi adawa mara ma'ana don son zuciya ba. Shi shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wato Right Honorable Ibrahim Gajere, kowa ya san mutum ne wanda ke ƙaunan talakawa, mutum ne da ke ƙaunan mutanen shi, mutum ne wanda ke kwance ido ɗaya kullum cikin tunanin me zai ma talakawansa. To kuma komawarsa jam'iyyar APC, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, alheri ne ga mutanen Kajuru. Sai dai kamar yadda na faɗa, shi ɗan adawa ko zuma ka bashi zai ce maka maɗaci ne saboda adawa. To don haka mu, we believe in practical, not theory, and people are seeing it on ground. Daga komawar shi ko kuma daga komawar mu jam'iyya mai mulki, mutane sun fahimci atmosphere ɗin Kajuru ma ya canza.
Kamar ya kenan?
Sabida a halin da ake a ciki yanzu, kamar da na gaya maka, daga ɗan siyasa da wanda ma ba ɗan siyasa ba sun fahimci cewa akwai gwamnati kusa da su, sabida ababa da suke mora, ranging from tallafawa masu buƙata da wa'anda nakasassu ne da wa'anda marasa galihu ne. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kajuru yana yi. In ka je gidan shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wato Ibrahim Gajere, za ka ɗauka ko Central Market ne ko kasuwan Atabo ko kasuwan Kalla, saboda mutane dare da rana ba sa rabuwa da gidan. An kuma duk ga ɗan siyasa, in ka wayi gari baka ga kowa a gidanka ba, to ka tuntuɓi kanka, something is wrong somewhere.
Mene za ka ce yanzu ga al'ummar Kajuru?
Abun da zan ce ga al'umman Kajuru shine duk wani wanda yake adawa ya yi haƙuri ya dawo ya bi gwamnati domin mu ci romon demokradiyya.
Shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Kajuru kenan, Mr. Gideon Dallami, ke janyo hankalin al'ummar karamar hukumar ta Kajuru na ganin sun mara baya ga gwamnatin da ke ci don samun ribar demokuraɗiyya. To masu sauraron mu, da haka shirin kammala yanzu kuwa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na kafar YCMC Media Kaduna Najeriya, sai abokiyar gabatar da shirin Fatima Ahmad Mahuta, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun wasu shirye-shiryen.